Musulmi ne ma aka gallaza ma, ba ma Kiristocin ba su da yawa a arewa. To bai wannan zancen ba, sai shina zancen musulmi kawai. Kuma matsalar da ke da kwai ga yanzu dai ban gani wasu an Kirista ba wanda an kai kashi. An yi kashe musulmi ma bisa ga wannan ta'addancin da ake nan ana yi tsakan Najeriya. Mai shi Donald Trump ba zancen. Kuma in ka diba ka gani ƙasar Palestine, Gabas ta Tsakiya, Isra'il na nan na gallaza ma 'yan Palestine, ana ta kashe su. Trump bai ce zai je ya kai hari ba ya hana wannan abun. Wato shi dai matsala shi 'yan Kirista. Yana so ya kawo tashin hankali ne tsakanin Kiristan Najeriya da Musulmi. Wato sun yi su ga da za su ciwo kan waƙa Confederation des États du Sahel sun gaza. Yanzu menene za su yi? Za su tambaya a ba su izini su yaƙi Najeriya, su ce ana gallaza ma musulmi. Kaga ita Najeriya ba ta da alaƙa da Rasha. Wato in sun gallaza mata, daga nan sai su ce sun koro 'yan ta'adda sun shigo Mali. Daga nan za su samu dalili da hujjoji na ƙarya wanda za su gallaza ma Mali. In sun ƙare da Mali, sauran ƙasashe waɗanga na AES su ƙare da su, su zo ƙasar duka dai ta Afrique de l'Ouest su gallaza ma mutane, saboda yanzu su ƙasashe waɗanga na ƙarƙashin OTAN. In kana tuna can warin da ya ɗauki iko cewa bai ƙara ba OTAN kuɗi, shi kashe OTAN zai bai ga amfanin su bayan yaƙi da suka jawo. Kaga yanzu yana so ya raɓi sabara, ya laɓa ga sabara ya harbi barewa. Haka nan ne shi son yanzu na alama kamar ya shirya da 'yan OTAN kin. Yanzu neman hanya ce suka yi su kawo ma AES yaƙi, su ce ana kashin Kirista a Najeriya. Ba su iya cewa nan Mali ana kashi, tunda su 'yan ta'addan na Mali su sun ka ba su kayan faɗa, su sun ka taimaka musu, su sun ka hana a shiga da mai namu na Nijar a kai mu Mali. Ka san tun can ma da an ka ƙyanƙyaro wannan rafineri muna saida ma Mali da Burkina da Benin da Chad, an game har Najeriya ma suna sayan man mu. Su ana amfani ana samun 'yan kuɗi. To shi ne ya tsone musu ido yanzu suka ƙyanƙyaro wannan suka hana man mu shiga can. Sai kuma sun kai wani salo sun ka tura Cote d'Ivoire da Mauritania, waɗanda ƙasashen biyun ba shiri suka yi da Mali, sai an ka baka su sitar na mai su kawo Mali. Ta'adda kuma suka je suka tare su. To yanzu dai an ce an samu man ana shiga da shi Mali, Nijar ma har za ta taimaka da ina ganin sitar na 200 za a tura, ba mu sani ba sun tai ko kakale. Oh, shi washin bakin da za a iya cewa sai a ce su 'yan ƙasashenmu, shugabannin Confederation États du Sahel su yi hattara. Su gane wannan kewaye-kewayen da Amurka ka yi neman na ta kai ta kawo hari ta wace wannan Confederation kin. Me yasa suke son su wace Confederation kin? Ba su jin daɗi, suna kallon Rasha za ta shiga cikin man fetur, za ta shiga cikin uranium, cikin lithium, su kuma sun yi saki zara kan matozo. Wato sun so su sun yi tsammanin za su ƙare da waɗannan sojojin da suka da iko cikin ƙasashen ga uku, sun ga dai abun sun saki zara ne sun kama tozo, yanzu suna wani ɗan kame-kame, suna so su shigo da ƙarfi. To abin da ba su gane ba, yanzu duniya ta sake. Duniya ta zama wajen ɓangare kamar kashi huɗu. Kaga akwai ɓangaren su can 'yan OTAN tare da Etats-Unis, ƙasashen Europe. Su ne suna adda kason su yi mutane su da ƙarfi su azama mutane abin da suka so. To wanga ɓangare muna da Rasha, muna da China, muna da Pakistan, muna da Ind. Hatta da Korea ga ta kudu tana tare da 'yan IS, tana haɗa ƙwarai da ita da Burkina. To in Etazi shi Trump, Amerika ta ce za ta kama wannan ƙasashe hari, waɗanga ƙasashen da na zana muku ba za su sa ido su kallo ba. Kaga China suna da jaharinsu da sun kasa nan ƙasar Nijar, miliyar ya kai dolar 4 na miliyar sun kasa ƙasanmu. Sun yi muna matacen mai, kuma sun yi muna inda aka hiddo bututu na mai ɗanye. Ba za su yarda ba wata ƙasa ta zo ta ɓata wannan arziki. Shi dai ya yi barazanar shi ne, ina ganin dai zai gane kuran shi ya jaye wannan Hujja da shi son wannan tashin hankali da shi so shi gama tsakanin musulmin Najeriya da Krista. Babu matsala tsakanin musulmin Najeriya da Krista. Shi na kason shi ƙanƙaro ta su yi kamar wadda sun kai Libi. An kashe Gaddafi, yanzu Horon shi ce da Qatar suna ka sai da man Libi. Sun ka zo sun ka ƙaza yaƙi can ƙasar Congo. Yanzu 'yan tawayen Congo suna ka saida musu zinariya da mai da diamond na Congo. Ka ji abin da suka so su yi cikin ƙasashenmu. Sannan suka su tada zamna tsaye, su ci karensu babu babbaka, su aza masu ikon ƙasashenmu wanda suka so, wanda zai musu aiki, ba wanda zai ma ƙasa aiki ba. Ka ji hashashen da suke nan suna yi. Me ina ga wannan shirme ne suka yi dan ba za su samu nasara ba. Me yasa ni ce ma ba za su samu nasara ba? Dan ƙasashe waɗanda muke alaƙa da su ba su yarda. Kaga dai Rasha ba za su sa ido ba. China tana da jihalinta da ta sa cikin ƙasanmu, kuma ina jin tana yi da Burkina, tana yi da Mali. Shi wancan na Kore, yaro wannan na Kore, shi bai wasa. Ya taɓa gaya ma Amerika rar duk ta yi sake ta taɓa ƙasa guda cikin waɗanga ukun nan da shi za a kara. Shi kuma in ya ce za a kara, karawa ake da shi, ba ruwan shi. Shi yasa ni ce maka barazana dai ce aka yanzu dai abin da dai muka so su ƙasashe waɗanga namu masu jan ragama na AES ya kamata su gyara zamansu, su nemi shiri da ƙasashe maƙwabtansu. Kar su yarda Turawa su gama su da maƙwabta. Wannan kucece-kucece da wani ɗan rashin jituwa tun da aka kafa, tun da ƙasashenmu suka samu mulkin kansu ake wannan. Mu da Najeriya mun taɓa ɗan samun rashin jituwa kuma an ka shirya. Mu da Benin mun taɓa har da buga an ka biɗi dai an ka samu kuma an ka shirya. To bai kamata ba abu kaɗan sai mu ce muna hushi da maƙwabtanmu, a'a. Da an samu matsala ya kamata a nemi lattijai ne a tura su su je a sasanta a shirya. Dan ana so a cuce ka ta maƙwabcinka za a bi. Kuma maƙwabtan suna da yawa gare mu waɗanda ba mu shiri da su, ya kamata mu gyara zaman mu, mu shirya da maƙwabtanmu. In muka shirya da ƙasashe maƙwabtanmu, da wuya wata ƙasa ta zo ta gulluza muna. Ka ji abin da zan iya gayi bisa ɗan fashin baƙi da zan yi bisa wannan matsalar da ta samu.